Sunana Ibrahim ɗan Alhaji Isa Abdullahi Makwarari. An haife ni a 1957, 25 ga Septemba. Na taso tun da gidanmu gidan makaranta ne, na yi karatun Alƙur'ani a makarantar Sheikh Malam Muhammad, babban makaranta ce wadda shi kansa baffanmu Sheikh Malam Yusuf Makwarari a wannan makaranta ya karatun Alƙur'ani. Na gama, na shiga harkokin karatu a gida a hannun babban yayanmu, khalifan gidanmu, Sheikh Malam Sammani Makwarari. Daga wajensa na koma gurin baffa na Alhaji Bala Abdullahi Makwarari, wan mahaifina ne. Daga nan na koma hannun Sheikh Malam Ahmadu Gana, a malami ne, gawurtaccen malami ne a nan Makwarari. Daga nan na koma hannun Malam na Makwarari, shi kuma na yi ta yi, na yi ta yi, alhamdulillah. To lokaci ba zai ba mu bayo zuwa in ta faɗar na yi karatu guri kaza ba, amma na yi shekaru da dama ina karatu a gaban Maulana Amirul Jeshi Sheikh Muhammad Nasir Kabara radiyallahu ta'ala anhu. Sannan na yi karatuttuka da yawa, kama tuna na yi firamare da sakandare da makarantar legal inda na karanta harkokin shari'a, harkokin law da shari'a. To waɗannan 'yan kaɗan daga abin da Allah ya baya kenan. Kuma na yi yawo a duniya da yawa, garurruka, na je Masar, na je Saudiya, na je Baghdad, na je ƙasashe da yawa. Haka a nan waɗanda duka na yi ƙarin ilimi a wannan tafiye-tafiye. A nan Najeriya kuma na je irin su Katsina, na je Zaria, na je Sokoto, duka na je Maiduguri, duka dan dai neman ƙarin abin da Allah zai bayar, kuma an samu wa ma'otitu min ilmi illa qalilan. Na'am.
Mu ƙara nutsawa ɗariƙar Ƙadiriya kususan, yaya aka taho da shugabanci a Ƙadiriya, ya ma aka tsinci kai da yi wa jama'a hidima a ita kanta Ƙadiriya?
Tarihi na na Ƙadiriya tarihi ne mai tsawo da gaske, domin kamar yadda muka sha faɗa a wurare, jama'ar Wangarawa a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdulrahman Zagaite su ne suka kawo Ƙadiriya wannan birni na Kano. Kuma su suka zo da littafin Ashfa, su suka zo da littafai na addinin Musulunci masu yawa. To waɗannan kakanni namu ba su gushe ba, suna cikin birnin Kano nan, su ne a Madabo, su ne a Mazaitawa, su ne a Bakin Zuwo, su ne a Makwarari. Headquarters su tana Makwarari. Hatta shi kabarin Sheikh Abdulrahman Zaite yana cikin gidanmu na yanzu a nan Makwarari Maɗatai. Kaga kenan shugabancin ana tafiya da shi ne a ɗariƙar Ƙadiriya. Har muka zo inda baffanmu, yadda al'ada take, duka khalifan gidan shi ike ba 'yan gidan ɗariƙa. Maulana Sheikh Malam Yusuf Makwarari ya ba mu ɗariƙar Ƙadiriya. Bayan mun ɗan data, ya zo ya naɗa mu muƙaddaman Ƙadiriya tare da ijaza cewa mu je mu kira mu tara Allah mutane. Mun zo mun tsinci kanmu a haɗaka ta muridanci wadda ta kai shi maulanmu Sheikh Malam Yusuf Makwarari tarayya da Sheikh Muhammad Nasir Kabara, duka Allah ya ji kansu. Wannan tarayya ta kai muka je muka samu Ƙadiriya inda take a wajen 1972. Mun taso mun zama samari, saboda haka muka yi ƙoƙarin zamanantar da Ƙadiriya. Yana daga cikin zamanantar da ita da muka yi a tsakanin 1976 zuwa 1980, muka canja zaman ita kanta majalisar, a kafa majalisar ƙoli ta Ƙadiriya. Wannan kuma kafa majalisar ƙoli ta Ƙadiriya ita ce Markaz, ita kuma ta biyo bayan wani kwamiti da na samar ne. Muka ɗauko gidajen Ƙadiriya daga wurare. Bisa shawara ta tsakanina da Malam Kabara kaɗai, na ba da shawara cewa ya kamata a kirawo gidan Ƙadirawa, gidajen Ƙadiriya waɗanda ba ma sa tare da gidan Kabara a sannan. Malam ya amince, muka samar da wani kwamiti ana ce masa Al-Ihsan. Al-Ihsan ɗin nan su ne suka kawo canji na shakalin Ƙadiriya, shakalin in ana mawkibin Ƙadiriya a gayyato waɗanda ma ba 'yan Ƙadiriya ba. Wannan shakali shine ma ya koma ya kawo mutane daga, ake gayyato mutane daga ƙasashen waje don su halarci wannan maukibi. Ni ne babban sakatare na wannan kwamiti. A lokacin muka ɗora Malam Karibullah a matsayin shugaba don girmamawa ga gidansu. Amma an dubi waɗannan gidaje ne aka ɗauko daga, mun ɗauko daga Fage su Malam Mutara Tamma, su Malam Falalu Haido, a Tudun Nufa mun ɗauko Malam Ibrahim Abubakar Ramadan da Malam Abdulrahman Mai Salati, a Makwarari gani ga Malam Usman Makwarari, a ce ɗaya kuda ga Malam Usain Ahmad ce ɗaya kuda, ga Alhaji Ɗayyabu Kamfa da Alhaji Ali Kamfa, Alhaji Abdulkadir Kamba. A bakin zuwa muka ɗauko a Malam Yahaya Ma'aji, muka ɗauko almarhum Jilani Sha'ibu Kulo da Shehi Fulana. Muka ɗauko daga Yaka sai muka ɗauko wani Malam Ibrahim daga gidan Malam Idi, gidan makaranta. Daga Tudun Nufawa wani na faɗa, daga Alfindiki muka ɗauko Sidi Ƙarami. Waɗannan su ne wanda suka yadda aka zo aka fara tafiyar nan da su. Da tafiya ta yi kyau, malam ya ga kyanta, shine kuma shugabanta. Da malam muke zama mu gudanar da al'amura. A sannan ma su malam na Kwari ba su shigo ba, mai gidanmu bai shigo ba. Sai kuma ƙungiyar su Malam Kasiyuni Fitayatul Qadiriyya, ita kuma ita ma ta fito. Ta fito ita ma ta fara cara, wannan kuma gurguzun 'yan gidan Kabara ne a ciki. Amma fa ba Malam Kariba a ciki.
Me yasa ba shi?
Saboda su suka zaɓi kansu ba su sa shi ba. Mu kuma mu muka zaɓi kan muka naɗa, muka zaɓi kan muka sa shi. Saboda haka daga nan malam ya ba da cewa to ai wannan Al-Ihsan ya kamata ta zama kulliya ta ƙasa. Saboda haka aka ce ta zama mu haɗe da waɗancan 'yan fitiya da mu mu haɗe. Mu kuma ka yadda muka haɗe. Saboda haka aka malam ya naɗi, ya naɗa mahaifina shugaban markaz na Ƙadiriya. Ya naɗa Abdulgani Nabulisi sakatare. Raguwa kuma duk muka zama members. To wannan irin idan muka samu kanmu kenan. Amma duk da wannan majalisa ta markaz da aka yi, ni Allah ya ƙara min da cewa in zama dawwamamman sakatare na musamman wanda ake cewa private secretary na shi Malam Kabara. Da yawa za a zo a yi motion at majalisa ko ba a cimma abin nan ba, ni da malam mu cimma mai tsaya mu je mu yi abin.
Kenan yana kulle ƙofa da kai a wasu lokutan.
Babu wani wanda malam yake kulle ƙofa da shi fiye da ni. Har 'ya'yansa gabaki ɗaya su sun sani, kuma ragowar Kadira sun sani. An taɓa samun wata hadisa wadda aka kai ruwa rana tsakanin gwamnatin tarayya da Ƙadiriya. A lokacin shugaban ƙasa Ibrahim Babangida ne ya turo dan wanda za su shiga tsakani dan a daidaita. Ya turo Allah ya ji ƙarai Isyaku Rabi'u, ya turo Amin Ɗantata, ya turo Allah ya ji ƙarai Bashir Tofa. Waɗannan bayan Allah kowanne bai san an turo ɗaya ba. Amma lokacin da suka haɗu a gaban malam aka gabatar da buƙatar da gwamnatin tarayya take so a yi, ni malam ya wakilta. Ya ce in tafi da su, duk abin da muka ci mai yarjejeniya ya yarda. Malam ya je taro na Jafala na haɗin kan Ƙadiriya da Tijjaniya. Bayan an yi kwamiti an aika da mutane, an je an tattauna. To ranar ƙarshe da aka zo taro na gidan Isyaku Rabi'u, wanda taron da ita kanta Tijjaniya bata kuma yin irinsa ba. Domin akwai su Malam Ɗahir Bauchi a ciki, akwai 'ya'yan Maulana Sheikh Ibrahim Inyass, akwai shi Isyaku Rabi'u. Mu kuma nan daga Ƙadiriya malam da kansa shine ya yi shugabanci taron. Amma da aka zo yarjejeniya ta wannan taro, ni malam ya sa na sa hannu a wannan yarjejeniya da ni da Malam Shehu Kabara na Bayero University. To wannan abin da ya taho da mu kenan.